Allah ya ce kan sha'anin zuciya, ya ce a cikin hadisi ya ce mu yanki yana cewa inna Allah yaraka, Allah yana kallon ka bai ji manzo Allah. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin Allah, fa innahu, to shi Allah yaraka, yana ganin ka. Ba mafita. In kuma akwai mafita, ka faɗa mu ji ta yadda za ka yi abin da Allah bai sani ba. Sanin haka ne Shehu Ibrahim ya gabata inda zai ɓullo wa ainihin saduwa da manzon Allah, sai ya tabbatar da cewa ya fitar da duk wani abu da yake cikin zuciyarsa wanda bai dace ba, sannan ya nufi manzon Allah da shi. Kuma shi ne abin da ya kamata ka yi koyi. Idan baka da wanda za ka yi koyi, ka ce da za ka je gurin manzon Allah, to bismillah, mu je ka ga, mu je ta ina za ka je gurin manzon Allah. Idan kana tinƙahon kai kawai za ka je gurin manzon Allah ne ba tare da kowa ba, ba tare da wani shehi ba, a ni ban ga ƙofar ba. In kana jin akwai wani abin da za ka iya na karatu, to wa ya koya maka karatun? Shi wanda ya koya maka karatun ba shi ne shehin naka ba? Ka bucire masa kana cewa kar abu kowa sai dai abu manzon Allah santa. Ba shi muke magana ba, muhallin shahid muke kawowa. Amma manzon Allah ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah.